إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445, wanda ke daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2022 da 24. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na al-Mulakhkhasul Fiqhi na Fadilatul Sheikh Salih Fawzan hafizahullah ta'ala. Muna nan a cikin kitabun zakka, kuma wannan shi ne darasin mu na 22, a 122. Kuma muna nan cikin kitabun zakka, muna babu fi zakatin na alai, babu da yake magana akan zakkan kuɗi, musamman kuɗin a nan na asali wanda aka tsarkake dukkan sauran kuɗaɗe a jiki na zinare da azurfa da kuma abin da yake da ma'anar kuɗi din. Za mu tashi gaban da malam yake cewa wa yubahu lin nisa'i at-tahalli bihi min ad-dhahab wal fidda. Malam yake cewa kuma kamar yadda dama satin da ya wuce ya kawo mana abin da yake iya yiwuwa maza su sa na zinari ko azurfa, to in da halin za su iya sawa ɗin kenan, abin da ya kamata maza su iya amfani da shi. To yau sai yake buɗe mana babin cewa abin da ya halasta mata su sa su yi ado da shi na daga zinari da azurfa. Kana ya ce yubahu lin nisa'i min adh-dhahab wal fidda ma jarat adatuhunna bi lubsihi. Ya halasta ga mata su sanya zinare ko azurfa na abin da al'ada ya gudana cewa suna ado da shi. Al'ada ya gudana suna ado, suna yin ɗan kunne, suna yin munduwa, suna kaza, suna kaza duka. To duk waɗannan ya halasta ga mata su yi ado da na zinare ko azurfa. Ya ce li anna shari, domin lallai shi mai shari'antawa a ba a da hunnan tahalli mutlaqan, ya halasta musu yin ado da waɗannan zinare ɗin ko azurfa kai tsaye ba tare da kaidi ba. Ya ce ƙara Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa uhilla dhahab wal hariru li inathi ummati. An halasta ma matan wannan al'umman tawa zinare da kuma tufafin alhariri, an halasta musu. Sannan wa hurrima ala dhukuriha, an kuma haramta masu mazajen wannan al'umman tawa waɗannan abubuwa guda biyu, da zinare da kuma wato tufafin alhariri, an haramta ma maza su sa a matsayin ado. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, duka sun fitar da wannan hadisi. Yace fadalla ala ibahatin tahalli bidhahab wal fiddati nisa. Wannan sai ya nuni akan halasci na mata su zamanto sun adabtu, sun yi ado da wato zinari ko azurfa. Mun gane ko? Wa ajma'a al-ulama ala dhalik, kuma malamai sun yi ijma'i Cewa wato zinari da azurfa ya halatta ga mata su yi ado da shi da tufafin alhariri. Ya ce wala zakata fi kulli nisa min al-zahabi wal fidda, babu zakka a wato kayan ado na mata na daga zinari ko azurfa. Mun gane ko? Idza kana mu'addan lil isti'mal, idan ya kasance an tanade shi ne domin amfani, aw lil i'ara, ko kuma dan aro, ta ajiye ne tana ara ma mutane. In wacce ta zo za ta ɗan je bikin goge raini ko za ta je wani biki, ta zo ta ara ta ci arziki, ta aje shi saboda haka ne, ko kuma dai ita tana amfani da shi, ta sa ta yi amfani da shi. Da kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa fi kulli zakati, babu zakka a wato kayan ado. Sai dai wannan hadisi rawahu Tabarani, Imam Tabarani ne ya fitar da shi an Jabir, daga Jabir bi sanadin da'if, da sanadi wanda yake mai rauni, bai inganta ba, da ya inganta sai ya zama hujja. Yace lakin yuqduhu ma jara al-amalu alayhi. Yace sai dai duk da wannan hadisi bai inganta ba, amma yana mai ƙarfafa ma wannan hadisi duk da bai inganta ba abin da aiki na wato ya gudana a kai, aikin mutane musulmi ya gudana a kai. Wa qala bihi jama'atun min asahaba, an samu wa'ansu da zo daga cikin sahabbai da suka ba da fatawa da haka. Yace minhum, a cikin sa akwai Anas bin Malik, akwai Anas, wa Jabir bin Jabir, wa Ibn Umar, da Abdullahi bin Umar, wa Aisha da Aisha. Yace da sannan wa Asma uktaha uktuha, da kuma wato Asma ko uwan ita wato ita Aisha, ai uktuha wato kanin ita Asma kenan. Ma'ana wayannan suna da ganin cewa za ta ba zakka akan zinari da azurfa. Qala Ahmad, ya ce Imam Ahmad yana cewa fihi an khamsatin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan fatawa da yake kai kuma kar mu manta shi malam dama kusan ba Hanbali ne ko, sai dai ba ta kalilanci yake ba ko da yaushe ko. Kamar yadda muka sani ba sa ta kabilanci yawanci. Allah ya ƙara rahama ma wanda suka rasu, wanda kuma suke da rai Allah ka ƙara tsare mana su. To amma dai nan kaga misali yake cewa Imam Ahmad ya ce a ciki akwai dalili, akwai wato mutane biyar min ashabin nabi, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da fahimtar wannan, kuma su ne waɗannan da ya kawo ɗin nan. Mun gane ko? Yace wa annahu qudira bihi an nima'i ila ilmi mubahin, ila ilmi mubahin. Yace saboda lalle shi wannan zinare din da azurfa an karkatar da shi daga abin da yake an aje shi dan karuwa, kamar yadda ake kasuwanci da shi, ko kuma an aje shi darajar shi na karuwa, an ba dan wannan ba ne, an aje shi kan a matsayin kadara ya ƙara kuɗi nan gaba a sayar, ko kuma ana kasuwanci da shi. An karkatar da shi daga karuwa, baya karuwa, an karkatar da shi ne zuwa ga aiki na amfani yau da kullum, ana amfani da shi, kamar yadda mutum zai sai ɗinɗimemiyar motar shi yana amfani da ita, ko dokin shi yana amfani da shi yau da kullum. To shi ma wancan a wannan matsayin. Ya ce kuma wannan ai abin da aka karkatar da shi domin a yi aiki da shi na halas, tunda ya halasta ma mata. Ya ce ashbaha thiyabul badli lil badla, ya ce kamar wato tufafi na sanyawa, mutum ya yi ɗinki mai tsada ya sa a shi irin wannan, shi ma kamar kwatankwacin a wannan mizani yake. Wa abida, kamar bayi da yake da shi alhimma, wanda suke masa hidima, ya aje su ne ba dan sayarwa ba. In wanda yake sana'a sai da bayi ne, kaga akwai zakka. Shi wannan masu masa hidima ne a gida, duka wani ya kawo maka shi ma zinare da azurfa ga mace da ta tanada da aro ko nan wancan aro, to Shi ma a irin wannan matsayin ne wa dura da wa dura sukna da kuma gidaje, yana da gida a can, yana da gida a ƙauye, yana da gida a gari kaza da gida. To duka waɗannan tunda na zama ne, ba haya yake ba, ba haya ya bayar ba, kuma na kasuwanci ba ne, ya gina ne yana sayarwa ya ƙara sayan wani, to shi ke shi ma zinari ya ba a wannan ne. Amma ba wannan mas'ala duk da muna ta tafiya, mas'ala ce wanda take akwai sabanin malamai. Akwai malamai da suke ganin cewa wajibi ne za a ba da zakkan zinari ko azurfa. Mun gane ko? Kuma kamar yadda ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zinari ko azurfa, ya ga zinari a hannun ɗaya daga cikin ina ga matansa da yake cewa kina fitar da zakkan wannan, ban manta ba, kamar Ummu Habiba ko wani abu makamancin haka. Ya ce tana ba, ya ce to fare sai kanzi wannan ba, kaga amfani ya ce kina fitar da zakar shi, kaga sai ta ce eh, ya ce to ba kanzi ba ne, kina fitar da zakar shi ba kanzi ba ne. To kaga in ba ta fitarwa ba, ka zai zama kanzi, kaga ya zama wajibi kan a fitar ke. Malaman da suka ce za a fitar da zakka wanda suka dogara da shi. Mun gane ko? Da cewa ana fitar da zakka, kuma tsakanin da Allah ina ga wannan ma a cikin su abin da kamar bin Baz ma shi ma fatawan shi kenan, da sauran malamai da yawa tun da daga na baya har zuwa yanzu. Mun gane ko? Da haka ne akwai saɓani, amma ne magana gaskiya hujjoji da suka fitowa ne shi ne gaskiya ana ba da zakar zinari ko azurfa, duk da an ajiye shi dan ado ne, to amma kuma ana ba da zakar shi. Mun gane ko? In dai har ya kai misali, in ya kai misali a karan kanshi, ko kuma in an haɗa shi da sauran abubuwan da ake iya ba da zakka, to za a fitar mai da zakka.
Na'am. Na'am.
Yaga shi ya zama to yana da wata special consideration kenan. Dan asali sauran abubuwa duka na amfani irin kamar yadda ya kawo ya sa su a wancan mizanin waɗancan. Yanzu da ba wannan hadisi karara da ya magana, to za a aje shi a matsayin waɗancan ne, saboda waɗancan kayan amfani ne. Doki wanda yake ba na sayarwa ba, bawa wanda yake maka hidima, gidaje na zama, tufafi da kai mai ɗan karan tsada wanda yake na sawa ne kawai. Duka kaga waɗannan tunda na amfani ne, ba zakka a kansu. To amma wannan shi nasi ya zo ne na musamman a kan shi, na kan kayan adon mata ɗin, sai nasi ya zo a kan shi na musamman cewa shi ana ba da zakka. To bacin wannan nasi ya zo da shi ma a wannan mazaunin kamar yadda malam nan ya kawo cewa to da wannan mazaunin za a aje shi. Mun gane ko? To amma samun wancan nasi, in akwai nasi shi ke da babu kiyasi. Mun gane ko? Babu ijtihadi in akwai nasi. To wancan tun da ga nasi kaza ya zo, manzon Allah ya tambaya kina ba da zakkan wannan? Inda ya gani a hannunta ne, kaga alama amfani da shi take. Sai ta ce eh. Ya ce to in haka ne, a'a ita ne kamar ta tambaye shi a kan su kuwa wannan shi ma kansu ne, tunda ya ji ana cewa wanda ai me wancan aya ko eh wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillahi kaza kaza. Ko to kaga wannan aya shi ne take tambaya wannan shi ma da nake amfani da shi na ado kansu ne, shi ne manzo Allah ya ce in kina ba da hakkin shi kina ba da to ba kansu ba ne. Kaga in tana ba da zakkan shi ba kansu ba ne, amma in ba ta ba da zakkan shi to zai zama kansu. Na'am.
Zinare a da nau'i biyu ne.
Eh.
Akwai ɗan ɗamarar kuɗi na zinare da azurfa.
Eh. Eh.
Akwai kuma kayayyaki kamar su ababen ado ɗin misali da kuma wato abubuwa da aka sana'anta da su a wancan lokaci.
Eh. Eh.
Masu kuɗi, musamman ɓangaren da ba musulmi ba, sukan yi kofi, wasu korai da sauransu misali, wanda shari'a musulunci ta hana mu amfani da su a wajen cin abinci da sha.
Eh, ga su nan duka. Eh. Eh, ga shi. Eh.
In aka sa mace abin hannunta ta sai ta ba da zakkan shi, abu ne kamar wanda ka faɗa a baya, ba ana tasarifi ne da shi ba. A ba da zakkan tunda ba ƙaruwa yake ba, zai ƙare ba, wata rana zai zama mata da shi.
Eh, haka ne. Sai yawan da suke ganin cewa za a da duka abubuwan da suka lura da shi ke.
Saboda haka malamai
To amma kuma na siya, tunda na siya ya riƙe komai shi ne matsalar.
eh shi wannan da manzo yi wa magana da iyalinsa, A matsayin abin hannu ne ko a'a zinare ne a hannunta?
Eh, abin hannu ne. A'a, ba zinare ne ordinary a hannunta ba, a'a, na abin ado din ne, abin adon ne ya gani a hannunta. Eh, ita abin adon ne a hannunta, sai ta tambaye shi. Ta ce wannan ma kansu ne, ya ce in ba ta ba da haƙƙin shi.
Allah shi kare.
Eh, yasa bacin dai wannan na sigarar da ya zo, to da wancan a nan za a ajiye shi. Saboda yana da kama a wancan a matsayin waɗancan, to amma kuma sai da sai zo garar cewa tunda ya ce shi ma in ana ba da hakkin shi ba kansu ba ne, to kaga in mafhumin mukhalafa na nan sun shi ne in ba a ba da wato hakkin shi, to zai zama kansu. Kaga ya zama wajibi ne. Amma bacin wannan nasin, to da shi ma a wancan ɓangaren za a ajiye shi. Allah ta'ala a'lam. Amma dai abu ne mu sani akwai khilafa tsakanin malamai wanda ka ga da yana magana da wancan ba ɓangare ne jahilci ba, akwai malamai da suka tafi a haka. Sai dai gaskiya maganar gaskiya ni dai abin da ya fi natsuwa gare ni bisa hujjojin wancan, tun daga nasi ya zo sarihi, kuma ƙa'ida ne in akwai nasi to ba a maganar ijtihadi, ana aje ijtihadi a gefe. To don haka wancan wanda suka tafi akan wancan fatawar da tun daga su sahabban da sauran wanda suka zo har wannan zamanin a wannan ɓangaren su suka fi dacewa. Su ma waɗancan tun daga magabata a kai ba abun suka ba ne, amma dai ba shi ne magana mai ƙarfi ba. Mun gane ko? Kuma wannan ya fi ihtiyadi, ya fi wato taka tsantsan, tunda ana cewa akwai babu, to in ka bayar din kana da 100% assurance cewa ka fita.
Kuma mafi
Kuma ko ba komai, ko da ma a ce ma bai hau kai din ba, in an je lahira bai hau kai ba, to dai kana da ladan kuma dai asara ba.
Eh, gaskiya.
Eh, da a ce an je ana binta, mun ga eh, wannan shi ne. To sai malam ya ci gaba da cewa wa in u'idda al-kulliyu lilkari, idan ko an tanada wannan kayan adon ne domin haya, mun ga ga can an yi magana ne ko ta yi amfani da shi ko aro. Tun da yanzu ai tun da mun yi rinjaye ko, amma dai za mu tafi akan maganar malam. Mun gane ya ce to in an tanaje shi ne don yin haya, in an zo ba a kyauta kike ba da aron shi ba, za ka biya ne ko za ta biya, to wannan ya ce in dan haka ne, aw idda li ajali nafaqa, ko kuma wato an aje shi ne domin wato nafaqa dan ciyarwa. Ai wannan nafaqa din ai ittukiza bi rasilan lil haja, ta aje shi ne domin kamar kaddara, kamar wani stock ne ta aje nan gaba. An ce wai in ka matsu matsa kayanka. Eh, in dan wannan ne, aw yadda lil quryati, ko kuma an aje shi, mun gane ko, don samun kuɗi da shi, duka dai kamar irin saya ɗin da sauransu da irin waɗannan irin ranta haka. Aure iddikhar, ko kuma dan ajiya kawai, ita ba amfani da shi take ba, kawai ta ajiye, tana ta tara kuɗin ta ne. Kamar yadda an samu masu kuɗi da za ka iya kai kuɗin ka banki ka ta saving ɗin shi, ka ta saving zuwa sai lokacin da ka ga dama. To in ita ma ta ajiye dan haka ne, shi ke nan. To a irin wannan awalam yuqsad bihi shay'un mimma sabaq, ko ma ba a nufanci komai daga cikin abin da aka gabatar ba a wani matsala wanda yake ita ta bar ma kanta sani, duka waɗancan abubuwan da aka lissafa ba ko ɗaya. To a irin wannan fa huwa baqin ala aslihi, zai koma yana kan asalin shi, domin shi zinare ko azurfa asalin shi yana akwai zakka a kan shi, zai dawo asalin shi akwai zakka a kan waɗannan duka waɗannan da aka lissafa ɗin nan, ko dan haya, ko dan ne, ko dan an aje shi dan kadara ne, ko an aje shi kawai saboda nan gaba tana ta tarawa ne, ko kuma ba ta yi nufin komai da shi ba, ita kawai dai ta aje. Me za ki da shi? Ni dai gashi nan. Ita dai ba sawa take ba, amma kawai gashi nan tana ta tarawa. Ita in kin tambaye ta me asalin dalilin da ya sa ki, kawai ita dai gashi nan kawai dai kuɗi na abu dai nata ne, kawai ita dai kawai ajiye su take. To duka akwai zakka a kai. Zai dawo kan asalin shi, domin Akwai zakka a kai. Dama rangwamen da ake tunani in an tafi ta magana waɗannan saboda kawai tana ado da shi sai ya shiga babin waɗancan kayayyaki da in amfani ake da su babu zakka a kai.
Malam, kamar ma'aikata da akan cire percentage na albashinsu a matsayin kuɗin wato ritaya nasu. Wasu za ka ga ya kai wato adadin abin da za a fitar da zakka, amma kuma baya hannunsu. Wannan ya za su yi?
To ga kama a irin
Wani abu ne wanda ko da ma za su ce kuɗi na a bani kaza in fitar da zakka, ba za a ba su ba.
Gara sai mu koma wancan fatawar da muka abin nan a baya da malam ya kawo cewa idan kana bin bashi, idan mai kuɗi yana bin bashi, idan kuɗin nan wanda yake bin bashi mawadaci ne, zai iya biyan shi, shine ya ƙi karɓi ko ya ƙi matsawa, aka ce zai lissafin da kowane shekara a cire zakka. Yawwa, ya bayar. To idan kuma kana bin wanda yake mara shi ne, bai da shi, kaga yanzu kana bi a bisa dole saboda bai da shi. Kaga yanzu ba kaga damun bari bari, a'a ba shi da shi ne yasa dole ka hakura. To ranar da ya baka, shekarar da ya baka, za ka fitar da na shekara ɗaya. Mun gane? To kaga yanzu sai mu duba, kaga a dole ne ma'aikata su shiga ajiyewa, ba bisa raɗin kansu ba ne. Tunda an karɓa ne, kuɗin ma bai zuwa hannunsu ba. Da yawa an ka bincika za ka samu da za su amsa. Suna ɗan shiga halin da za su so su amsa, amma ba ƙarfin su amsa. To kaga yanzu duka ba su da, sai su ɗauka suna bin bashi ne bisa dole. Ranar da suka amsa sai su duba, sai in ya riga ya kai nisabi, to ranar da suka amsa sai su cire na shekara guda. Shi ke na shekara guda ke kan kuɗi. Mun gane? Wallahu ta'ala a'lam. To dan haka sai ma ya ci gaba da cewa ma'ana akwai zakka zai koma kan asalin shi da cewa akwai zakka a kan shi saboda wa'ancan dalilai da aka kawo, don haka aka ajiye shi wannan zinare a ya ce ta jibu fihi zakka da annar zahaba wal fidda, domin ita shi zinare da azurfa ta jibu fihi ma az-zakka, zakka yana kan waɗannan abubuwa guda biyu. Inna ma sabaqa wujubaha, lallai ka sani cewa ita wajibcin zakan ya tsare ya faɗi fi ba idda istimani aw lil ariya, ya faɗi ne saboda in an riƙe shi a matsayin kayan amfani na yau da kullum ko kuma dan aro. Shi yasa wannan dalilin yasa aka tsare da wannan wajibcin. Amma bacin haka dama asalin shi akwai zakka a kan shi, yana ya tsare ne saboda ana amfani da shi ne ba dan kasuwanci ba dan kuma sayarwa ba, ko kuma saboda aro ne gina ana ara ma mutane, shi yasa aka riƙe shi, a shi yasa aka tsare da zakka a kai. In mun bi wannan magana da muka ce wanda ma da ya tafi a kai ke. Yace wa yabqa min wujubuha, sai ya zama to wajibcinta ya wanzu fima adahu ala asli, cikin abin da yake koma bayan shi na asali, duk abin da ba wancan amfanin ko kuma dan aro a idan aro ɗin can ba, to tun da ya fita daga cikin wancan, to wannan zakkar sai ya ƙara komawa ya wajaba akan wannan abu, da akan wannan zinari ko azurfa da aka riga don wancan wanda ba wannan ba. Idan balaga nisaban li nafsihi, idan ya kai nisabi da karan kanshi, wannan kawai zinarin da yake hannun shi kanshi ya riga ya kai nisabi shi karan kanshi, to za a fitar da zakkan shi. Yace au bi bandihi ila ne ila ma aka, ko kuma an haɗa shi da wata dukiya ta daban. Shi a karan kan shi kaɗai wannan zinarin bai kai wannan kayan adon bai kai nisabin zakka ba, amma kuma mutum ko wannan mata tana da wasu dukiyar daban, to za a haɗa shi a cikin wancan dukiyar. Ma'ana ko da karan kanshi ko kuma an haɗa shi da sauran dukiya zai kai nisabin zakka, to akwai zakka a kai. Wa in kana duna nisab, in ya kasance bai kai nisabi ba, wa lam yumkin bi dammuhu, kuma ba zai yi a haɗa shi da wani ba, saboda Sauran dukiyar babu dukiyar da za a iya haɗa shi ya kai misali ila malin akar, zuwa ga wani dukiya na daban. To a nan fala zakata fi, babu zakka a cikinsa. Mun gane ko? Kamar yanzu ko da ma inda za a haɗa shi da wasu wanda kuma ba mahallin haɗawa ba ne. Kamar mutum yana da tumakai guda nawa? Guda 30, sannan ga shi yana da zinari, tana da tumakai 30, sannan tana da zinari. Ga su ba a haɗa su.
Mm.
Eh, kaga tumakan sai sun kai 40.
Mm.
To zinarin kuma bai ƙarasa kaiwa ba, wanda da za a haɗa su za su kai misali, to amma kuma kaga ba abokin haɗi ba ne.
Ba jinsi ɗaya ba ne.
Ba jinsi ɗaya ba ne, ba abokin haɗi ba ne. Amma yanzu tana da ɗan wani plot da shi ma ta tanaje shi ne in ka matsa ka matsa kayanka, to yanzu sai ta haɗa da wannan, sai a yi lissafi.
Da zinari.
Mun gane ko? Eh. To ya ce yawwa ya ce ba za zakata fi, babu zakka a cikin sa illa idza kana mu'addan lil tijara, sai dai idan an aje shi ne dan kasuwanci shi zinara, to a yanzu sai a koma a kuɗin kasuwancin za a haɗa ai lil tijara, fa innaha tajibu zakata fi qimati, to nan za a kimansa. Mun gane ko?
Mm.
Eh, za a kimansa sai a fitar masa. Eh. Sai ma da yake hukumu tamwini dinari wa ghairi hadin bil zahab wal fidda wa ittikhadul awani minhuma. Baya yake cewa hukuncin yin silke ko a'a ba silke ba, hukuncin sirkawa ko yin fenti ko haɗa wani abu a haɗa da zinare ɗin. Za a yi kwano ba tsantsan kwanon zinare ɗin ba ne, sai a haɗa da ɗan wani ɓangare na zinare. Yin amfani da zinare ko azurfa yin wajen sana'anta wani abu wanda za a haɗa da shi zinare da azurfa a jiki. Mun gane ko? Kamar na ɓangaren kamar za a yi fenti, za a yi fentin masal, za a yi fentin gida, mutum ya zo ya yi fenti.
Ko ƙarafa irin wannan.
Ko ƙarafa irin wannan a haɗa da na zinare da na azurfa da ruwan zinare da azurfa wajen yin fenti.
Mm.
Mun gane ko?
Ya.
Ko kuma za a yi kuri, za a yi wani kwano sai a haɗa da ruwan zinare da na azurfa wajen yin kwano, ko da ba tsantsan na zinare ko azurfa ɗin ba.
Mm.
Ko mota, wani ɓangare na jiki zinare ne ko azurfa ne. Mun gane? To duk waɗannan shi ne babu zai magana. Ko kuma ya ce gaban zai magana. Ya ce yukra an yahuwa saqfun aw ha'idun. Bayan yake cewa ya haramta ya zamanto an yi fenti na saman rufi irin su sili ko kuma wani bango a haɗa da ruwan zinare ko ruwan azurfa wajen yin fentin ko yin adon abu.
Eh.
In an zo a haɗa da zinare ko azurfa wajen yi. Mun gane ko? Yake cewa biladun aw fidda, da zinare ko azurfa, aw mumawwaha shay'un min as-sayyarati aw mafatihiha, ko kuma ya zama to an zo an sana'anta wannan ruwan zinare ko azurfa wajen mota. Za a yi mota, ai motar shi na zinare ne ko azurfa, ko kuma wani ɓangare daga cikin part ɗin motar zinare ne ko azurfa, kamar ko a ce irin hannun ɗin ko wajen hannayen na zinare ne ko azurfa da makamantan haka. Ya ce bihi ma da zinare ne ko azurfa, kullu zalika haramun ala muslim, dukkan waɗannan haramun ne ga musulmi. Ko mun kasaitar sarki ko kaza ko kaza, bai halarta shi ya amfani da wannan irin motoci ko wato waɗannan kayayyakin amfani ko kwanan shi a masa kujerar zinari, a wannan duk bai halarta, ko na azurfa ya zauna a kai, ya zauna a kan mutane.
Ko yadda sukan sa a kan famfunan gidan.
Eh, ko kan bankunan gidan duka irin wa'annan kaga haramun ne, kamar yadda ake ba mu labarin wancan gida da aka yi a Maiduguri ko Allah ya rahama ma wannan gida.
Eh. Ƙwarai.
Kaga ba gida ne da zai shigo ba.
Ƙwarai.
Saboda ya saba ma karantar musulunci.
Ƙwarai.
Shi ne ba
Hakikanin gaskiya abu ba, ko kuma akwai malaman amma malamai ne yan fada.
Giyan eh, ko giyan gwal.
Eh, yan Alhaji tattabarar nan ayi wannan balbelin ayi wannan hankaka ko fari fari yake sai komai ya ce haka za a ba shi fatawa, kila kuma haka ya samu, amma dai ko kuma kila ko kuma ba mamaki an ba shi fatawa kuma bai ɗauka ba, duka yana iya ɗauka, Allah zai gafarta mu.
Ƙwarai. Eh,
Amma dai kaga ai an ce bai shiga gidan ba ko? Eh, to kaga ya ma kan shi ya mun ne ko? Eh, ka kowanne sai mu kyautata mai da ya ji tsoron Allah, amma da ya yi kila bisa kuskure ko kuma ya yi da gangan, amma kuma an zo an tsoratar da shi abin da kuma ya tsorata.
haka ne.
To kaga ya haka yake.
To malam, ya kake gani akan yi fenti mai kalan zinara amma ba da zinaren ne ba?
Ba shi kenan ai, ba tunda ba shi din ba, shi din ya ci ba haka ko yanzu kayan kayan ya so ya ga kalan zinari.
Na malam kalan zinari.
Yau na. Amma kaga ai ba zinari ba ne yawwa.
A ba zinara ba.
Eh, shi ne ruwan zinari ake magana ko ruwan azurfa.
Eh,
Kaga azurfa, kaga abin da aka iya halasta ma dan adam, kaga an halasta ma namiji, kaga ya amfani da zobe.
zobe.
Kaga a wajen yawwa, ko ita matan ba komai aka halasta musu ba a zinari da azurfa.
A azurfa.
Duk da yanzu misali kaga ba komai aka yi da su matan dole sai sun yi amfani da shi ba, amma dai kayan ado duka wannan an yadda musu. Amma ka kai namiji kuma sai aka ware ta wannan wani ɓangare ne na azurfan aka yi kai amfani da shi. Ba ka zo dan ka kware ka abin nan kuma tunda an haramta maka zina zobe sai ka a maka agogo amma kuma cokali ma a duka wannan ka ba daidai ba.
Amma agogo. Eh, eh,
Ana shi namiji bayan da aka halasta mashi amfani da zinari.
Eh, a babu wajen da aka haramta mashi amfani da zinari, sai dai ka riƙa a matsayin kuɗi. Eh, kai mai sayar da zinari ko kana da ciwon zinari, kana da zinari miliyoyi duka na kuɗi, duka naka ne, za ka tattaro su ka ajiye, za ka saya abu, za ka yi amfani da shi, duk wannan ya halatta. Amma dai ba a matsayin ka riƙe shi kana sawa a matsayin kayan ado ba.
lalle a mutanen mu kenan.
To dan haka sai ke cewa, sai ma da ya ci gaba da cewa ai wa kullu zalika haramun al muslim, duk wanda ya haramta ga musulmai akan musulmi ya yi amfani da shi, wa ya haramu tamwiyahu tamwihu qalam ko qalam aw dawati, kuma ya halatta a yi amfani da shi wannan ruwan zinare wajen yin rubutu a matsayin a yi alƙalaminsa, pen ɗin shi na zinare ko ruwan tawada da zai rinka amfani da shi yana rubutu na zinare.
Jaiz.
Bai kamata ba.
Eh,
Mun gane ko? Sannan ya ce au fuka ko kuma na zinare ko azurfa. Bi zahabu ko au fidda ya ce da anna zalika sarrafun, domin wannan almubazzaranci ne, yana cikin israfi, yana cikin wuce gona da iri, ya zama almubazzaranci.
gaskiya.
Mun gane? Eh, ya ce kuma bayan almubazzaranci yana daga cikin me wa kuya wa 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 kuya wa kuya wa kuya wa kuya, kuma yana daga cikin abin da yake mai ɓangaren jiji da kai da takama, wanda kuma Allah baya so. Inna Allah la yuhibbul kha'in kuyala man jarra thawbahu kuyala, duk wanda ya ja tufafin shi kuyala da girman kai, lam yanzur Allah ilayhi wala zaki wala kaza kaza, ko Allah ba zai masa kallon rama ba, zai tsarkake shi ba, zai karɓi masa kaza ba, saboda wannan gani na Allah.
Mm. Na.
To yana daga cikin babu kuma wanda zai zo ya amfani da wannan yana nuna takama da jiji da kai, wanda wannan tufafin Allah ne, bai kamata dan adam ya sa ba. Wa ya haramu ittikadul awani min al-dhahab wal fidda, kuma ya haramta a yin altukobi na zinare ko azurfa wajen amfani. Mun gane ko? Min al-dhahab wal fidda aw tamwiyahu tamwiyul amani, tamwiyul amani a awani kai da ko kuma ya zama to an sirka ba zallan kofi ko Kwano ko tukunya na zinari ba ne ko azurfa, amma an sirka akwai a ciki. Mun gane? Allahumma sai dai idan kamar ƙwarya, kamar yadda muka yi bayani kwanaki, ana ɗaure shi ko kamar ƙwarya akushi ana iya ɗaure shi da zinari ko azurfa ko kamar yadda muka ji cewa a baya an mun karanta wannan. Kaga yanzu wannan babu lalura an ɗaure shi. Mun gane ba ado aka yi shi ba, amma an kawai ai ado da shi wajen idin a bai halasta ba. فقال صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في آية ذات والفضة. Kaga wannan da yake sha a cikin ƙwallon zinari ko azurfa, inna ma yujajjaru fi batnihi nar jahannam. Kusan cewa ba komai yake faɗa ma kansa na wannan abin sha ɗin ba ce ko wutar jahannama. Wannan kinaya wutar jahannama ita ce makomarsa. Kawai yana sha ma kan shi wuta ne. Kaga malamai a wannan suka ce da an kawo nan kawai da manzo Allah ya kawo maganar sha, to ai ci yana gaba da sha, domin ba da kaula haramcin ya fi tsanani ma akan ci. Don sai an ci za a sha. Kuma ga kuma
Kuma ita kanta jahannama abin shanta sai an shiga ciki.
Sai an shiga ciki. To kaga mutum an ce ya faɗa ma kan shi wutar jahannama, kaga kawai kinaya ne kawai yana tsanto a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare. Shi yasa manzo Allah ya ce lakum ay lakum fid dunya wa lakum fil akhirah. Ita zinare da azurfa musamman da al'arif ya ce na nasu ne a duniya waɗanda ba musulmi ba, ku kuma na ku ne a lahira. Eh, wannan tufafi duka za ku ai yalbasuna min zahabi wa kaza kaza, aka ta ji Allah ya kawo za a sa irin su zinare, abubuwan ci da sha da gidaje da duka waɗannan abubuwa ne da ake yi a lahira. Za a ma mutum na zinare da azurfa da su tufafin alhari duka su ne a lahira za nan aljanna za su sa. Allah ka sa muna cikin masu sa'a a lahira. Kama annahu yashtaddu al-wa'idu ala man labisa khataman zahabi, kamar yadda lalle aka tsananta wato hukuma da alƙawari na wato kecewa wanda aka tsananta akan wanda ya sanya wato mai zobe wanda yake na zinari. Mun gane ko? An tsananta ga wanda ya sanya zoben zinari min rijal, daga maza ba mace ba. An tsananta wato haramci da alƙawarin kecewa, lakin ma'al asli ba da ya ce sai dai tare da bakin ciki. Nara babar musulmi, muna ganin sashen wasu daga cikin musulmai yalbasuna khatima zabi fi aidihim. Za ka ga muna ganin wasu daga cikin wanda suke musulmai suna sanya zobuna na zinare a hannayensu. Wannan abu bakin ciki ne tare da tsananin hukuma da aka tanadar aka tsoratar, amma duk da haka za ka ga wanda suka toshe kunne daga cikin musulmai, sai ka ga mutum ya sa zobe da zinare ko zobuna ma ba ma guda ɗaya ba na zinare a matsayin shi na musulmi. Gaira mubali, ba tare da sun damu ba, bilwa'i da wannan ke cewa kawai yana ganin kamar daga duniya sai ga duniya, wannan cewa ya sa ma kan shi gaushin wutar jahannama ne ko ya ɗauko wutar jahannama ne ya sa ma hannun shi. Duk waɗannan irin waɗannan sai ya ɗauka ba komai, kawai bari gobe. To kaga bai damu ba kenan. Au ya jahaduna, ko kuma kawai yana ta sawa shi ya tara kuɗi ne, ɗan ina da neman kuɗi ne, har ya san ya samu kuɗin zinari amma bai san yadda zai yi sa ba. Bai kuma ya san yadda zai bai je makaranta ya sani ba kuma bai tambayi malamai ba kafin ya sa. Kawai yana aiki da kato duka wannan kada ce zai sha a lahira. In dai ba wai dama yana ta neman ilimin bai ba a taɓa faɗi mai ba shi ke. Amma matuƙar yana ta yin abin shi da jahilci ne ba makaranta yake zuwa ba, to lallai za a kama shi da wannan laifin, ba uzuri a gare shi. Kuma yadda za ka ga yawanci masu sa in ma dai da sarrai din kawai yana ganin ba komai shi bai damu ba, ko kuma da jahilci, kuma jahilci za ka samu in dai na jahilci ne to za ka samu bai zuwa makaranta. Baya ma ƙaunar ko a rediyo ko waya ɗin nan da sauransu ana karatu shi ba ruwan shi. Eh, shi yana ganin kawai wani abu ne ko ne can yana da kaga shi daga wannan majalisin akwai wanda in za a Har za a yi karatu ma kila abokan majalisin sun je makaranta, shi ya kuma ce ƙara koma wata anguwa, ko in a kusa da anguwar da za a kuma, ko da ma sauke yake kai kusa da masallaci, ya kuma ce je wata ko je ta a wannan. Shi dai da karatu ba ruwan shi, shi ya zama to Abdul ko Abdul Dinar ko kuma wato Abdul Hadid da sauransu, ko bawan zinare, ina ka fito neman kuɗi, ina za ka je, ko kuma bawan hutu suka bawan katifa bai ka sani, kawai ya zama kamar dabba, ya ci ya sha, kawai ba abin da ya sani, ya tafi matan shi ya kwanta. Shi a rayuwar shi kenan, abin da aka turo shi duniyar ma bai ma sani ko ya sani ba, ba ruwan shi, shi bai damu da abin da aka turo shi duniyar dan shi ba. An turo shi bautan Allah ne, bai damu ya bauta ma Allah, ko kuma bai damu ya san yadda zai bauta ma Allah ba. Duk da kuma wanda bai bauta ma Allah bisa abin da Allah ne yake so a bauta masa ba ta hanyar ilimi, duk aikin banza yake, to shi bai damu ba, ba ruwan shi. To kaga wannan akwai asara a tattare da shi. Wani in ka gan shi 24 hours, in ka ga ya ji wani abu a wayan shi ko rediyon shi ko menene, ba ko karatu ko dai, kuma in ana karatu ba zai ji ba. To kaga wannan maganar gaskiya ai ba in dai zai ma kan shi adalci, ai ba sai an ce ya kama hanyar wutar jahannama. Shi da kanshi ya saya ma kanshi. Tunda da kowa an san Allah musamman ya faɗi a cikin Alƙur'ani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba abin da aka turo mu duk duniya, duk wannan buga-bugan da za mu yi, kana aikin gwamnati, kana ka je makaranta, ka je kaza, ka samu kuɗi, ka kowa ne in ka cire hoton Allah, dukkansu kar ka ɗeba kowanne, dukkansu secondary abu ne da aka turo ka supporting ɗinka don ka achieve ɗin primary goal ɗinka. Me primary goal ɗin? Shi ne bautan Allah. Dukkan waɗannan, amma wani yanzu sai ka ga mutum duk ya fifita sauran, shi wallahi shi ai ci da kaza da kaza. To kar ka manta yadda ruhin ka yake buƙatar abin da za ka bauta ma Allah. Babu wani abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi, ko da abinci da numfashi, hatta numfashinka, gara a ce ba numfashin da kai wanzu a doron ƙasa da numfashin, amma ka mutu da jahilci, ba ka bauta ma Allah ne yake so ba, ka je kayan karɓar kifi, gara a ce ba numfashi. Domin ranar waɗanda aka halitta ba a ɗaura musu wannan ba, sai sun fi ka daraja, sai sun fi mutum daraja, sai mutum ya yi tamanni, ya yi burin ina ma shi ma ya koma, ya laita ni kuntu turaba. Kuma wa ake komawa da su turaban? Dabbobi. Dabban da a yanzu da za a ce ma wani kamar dabba zai ji haushi, kuma tabbas ka an ci mutuncin shi. To amma ranar lahira sai ya, in bai yi aiki na gari ba, sai ya yi burin ina shi ma yadda za a mai da dabbobin nan bayan an gama kisasi a tsakanin su, ya koma da kuma ba dama. Alƙalami ya riga ya bushe, Allah ka tsare mu. To dan haka dai lallai abu bakin ciki ne ka ga musulmi ya kai musulmi yana sa, musamman ka koma sarakunan mu da sauransu da masu sarauta da wasu daga cikin masu kuɗi wanda ba su damu da neman ilimi ba. A ciki za ka ga akwai masu sarautar da masu kuɗin da wala sun san abin da suke yi. Za ka ga duk abin da yake na haramun suna nan suna takatsantsan. Wani ma sun bi ka masu kuma talaka takatsantsan. Dan nan a cikin talaka akwai wanda za ka ga ka gan shi da doguna duka kusan hannu biyar. Ga ana sira abin da yake da shi. Daga ga mai kuɗin gashi sun kuli ya ɗan sa ɗan zobe ɗin na azurfan ƙwaya ɗaya a hannun da ya dace saboda ya yi karatu. To kaga shi yasa duniya ba wani mai kuɗin zai ji daɗin a duniya kuma Allah ya ji daɗin ba ya ci kawai. Wani kuma talaka ne gama shan wahala a duniya, ya gama shan wahala kuma ya je lahira kuma ya fara wata sabon wahala. Lokacin
Zan zo mun kasuwa.
Sai ma da yake cewa lallai wannan abin bakin ciki ne mutum ya zamanto bai damu da wato kecewar da aka nakalto cewa za a ma wanda yake sawa ba, kuma ko kuma ya aikata da jahilci. Sai ce wa walwajibu ala haula'i at-tawbatu ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Abin da yake kan irin masu sa zoben na zinare kuma cikin maza, to ba abin da ke kansu face su tuba zuwa ga Allah
Subhanahu wa ta'ala na wannan mummunan aiki da suka yi min at-tahaddi billahi, na daga adantaka da suka yi ado da zinari, wal iktiba'i
Masu wadatuwa daga abin da Allah ya halasta musu na sawa na zobe na azurfa, tunda har Allah ya musu rangwame an halasta musu sa na azurfa. To a wannan duk da kaga yana cikin nau'in sauran kayan ado da duk ba a yarda namiji ya yi amfani da shi ba, to amma sai aka halarta masa ya yi amfani da shi wajen yin zobe, an halarta masa yi wannan. To sai ya wadatu ya gode ma Allah daga wannan kaɗan ɗin da aka halarta masa, sai ya wadatu da wannan, ya zama to ya gamsu da abin da Allah ya halarta masa na zina na zoben azurfa. Fafili fafil ya ce fafil halali, ya ce fafil halali giniyatun anil haram, ya ce yana daga cikin, ya ce a cikin halal to akwai wadatuwa daga haramci, daga haram. Duk abin da Allah ya halasta maka, to yana Allah yana da yaƙinin wannan ya wadatar da kai daga haram. Babu yadda za a yi Allah ya halasta ya haramta maka abin da yake sai da shi ne za ka rayu. Na misali, mutum ya zo wanda ya kakaba ma kan shi shan sigari ko wiwi ko ƙwaya. Kai ka san kai ko ba ƙwaya da zai rayu, shi ne asali. Ya sa yanzu sai ka ga wanda aka zo aka takura shi ko aka hana shi amfani da wannan. Ina za ka zo sai ka abin nan, na sha abin nan wanda suke masu irin wannan shan. In an zo mutum ya yi watanni bai sha ba ko bai samu yadda yake so ba, za ka ga ya canza, sai ya ci a to yanzu da kana rayuwa misali, da kullum kana cikin maye da sauransu, to amma yanzu misali, yanzu ka mutu daga kwana 2 baka sha ba, sai ka ji ya ce maka a'a, me yanzu ya sa yanzu ka me ya rage ka? Sai ka ji ya ce a'a misali. To kaga ashe duk abin da Allah ya sani shi da ya jikinka ko kuma ya yi ɗabi'anka, duk wani abu da kake buƙata, in dai wanda kake da buƙata ne kuma halas a yi zai amfane ka, Allah bai haramta maka ba. Duk abin da yake zai cutar da kai, in ma gaba ɗayan shi bai cutar da kai ne ko kuma mafi yawan shi zai cutar da kai, sai kaga Allah ya haramta maka.
Na. Kuma malam, mafi yawan abin da duk Allah ya haramta sai da ya musanya shi.
Na'am. Eh. Ƙwarai.
Da ya ce kar kai zina sai ya ce kai aure.
Kai aure.
Da ya ce kar ka sha giya sai ya ce to ka sha zuma.
Ƙwarai, ga sa.
Da ya ce kar kai ƙarya sai ya ce to ka faɗi gaskiya. Duk yawanci za a ga waɗannan abubuwa wajen riba ne, kamar riba ya ce to ka ci riba.
Ga shi. Eh. Eh, ga riba.
Kuma za ka ga gashi.
Eh, shi yasa ya ce ya challenge din kuma ya muƙabalanci masu cewa ne albai'u mithlu riba, shi ma ce kai ai kamar riba ne ba komai, suka ɗauke shi ne. Kaga Allah sai ya musu inkarin cewa riba a riba daban, kasuwanci na halal da za a ci riba daban. Ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ai Allah mai hikima shi yasa ba wa dalilin da zaka ce sai dai kawai in shedan ya ɗarin ya mutum ya abin nan, amma dai ba wai dan cewa Allah cikin hikimar shi ya manta da wani abu ba ne na Allah ya wuce nan subhanahu wa ta'ala. To dan haka sai ma ya kawo mana ayan alqur'ani game da wannan, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Masu sanya wancan sun ji tsoron Allah sun daina sanya zinari a matsayin kayan ado su a matsayin su na maza, suka koma su wadatu da wannan azurfan. To duk wanda bai ji tsoron Allah ya ji Allah makhraja, Allah ya yi alƙawarin zai samu masa mafita. Duk abin da mutum yake yi sai ya ji tsoron Allah a matsayin gare ya haƙura da wannan abu saboda tsoron Allah, to Allah ba zai taɓa barin shi tafi ko da ko ya ɗan shiga wani kunci na wani lokaci, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Sai ya kawo masa agaji, sai ya kawo masa mafita na wannan abu da yake ganin ya luzin a wannan wajen.
Ana kamar masu sa haƙorin maka na azurfa nan ba.
Sannan na Eh, su ma ba a ce su sa ba. Tunda in har misali yanzu in har an hana mutum ya sha da kofin azurfa, to idan kuma ka sa shi kaga shi ko da yaushe ma yana ma manne da kai.
Kaga shi ma ya
Sai dai idan a matsayin
Wasu ma dan suna
Eh?
sai dai a matsayin likitanci.
Eh, akwai wanda na ga suna sa.
In a matsayin likitanci ne kamar yadda muka ji a baya ana ɗaura haƙori da shi. To in wannan babu haƙorin mutum yana da matsala kuma A likitance da shi za a iya ɗaura haƙori, shi ke kaga yanzu ya zama lalura, shi ya sa a matsayin lalura, amma dai a matsayin ado kan.
Da ado ne malam mafi yawa da
In dai ado ne kaga gaskiya akwai kura, saboda in har an hana mutum ya sha da kofin kaga da zai sha ya ajiye, to kaga ba ka aula
bare kuma wancan.
Wanda yake baki ma.
tunda dai shi zinare kaga an hana, an halasta, to tunda har an yi rangwame, shi ma wannan din da ya halasta ka da ya kamata a bari, tunda har kuma kaga lokacin manzon Allah an yi maganar daura haƙori, har aka yi ma da zinare, kaga in har an halasta a babu lalura, wa ma kana rabbuka nasiya. Kuma manzon Allah da ba zai bar duniya ba, da ya halasta a yi ado da shi wajen yin haƙorin, ka da ya halasta. Amma tunda a lokacin yana sani akwai haƙorin ne, waye haƙorin shi ba baki, ai bakin shi ba haƙori akwai, kuma akwai shi ruwan zinara, har aka gane ma cewa ana ɗaura haƙori da shi in yana ciwo. To inda ya halasta bacin wajen ɗaura haƙori a yi amfani da shi wajen yin ado kamar yadda ya halasta a yi amfani da shi wajen yin ado na zinara na wato zobe, da an halasta. Mafi da yi tsantseni mutum gaskiya a duk irin waɗannan.
Wasu za ka ga mutum in ya mutu ma wannan azuma za ce wai a cire.
To a'a, tsaya, a ko na matan da zinar cirewa ake.
To kaga an san cewa ba kyau. Eh.
Saboda ne, saboda to an manna kuɗi ne,
Asara ne.
Asara.
asara ne. Ai gara a ciro shi a yawa.
Magada za su cire abin su.
To za ka dai lallai abin da ya fi tsantseni gaskiya mutum ya nisanci irin wa'annan abubuwan shi ya fi tsantseni. Malam ya ce wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja, duk ya ji tsoron Allah, Allah zai samu masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya alƙawarin zai azurta shi ta wanda baya zato na in yana ganin ya rusu wani abu na wannan abin da ya rasa, to Allah zai azurta shi ninkin ba ninkin ta wajen da bai tunani. Mun gane ko? Kuma wannan ya faru a da da yanzu kuma yana kan faruwa. Duk za ka ga wani ya rasa wani abu, ya bar wani abu don Allah, kuma sai ka ga a bayan haka ko da sai Allah ya ninka abin da ya rasa din har da ƙari. Mun gane ko? Wa man yatawakkal ala Allah, kuma duk wanda ya dogara ga Allah a al'amuransa, to Allah yake cewa ko Allah zai wadatar da shi. Allah zai zama to shi ne mai makari, mai kare shi daga dukkan abin da ya dogara ɗin nan gare shi. Dama ana dogara ne da wani saboda ai ya kare ka daga wani abu da kake tunanin ya fi ƙarfinka, sai ka dogara ga wannan abu. To duk wanda ya dogara ga Allah ya dogara da wanda yake rayayyen da bai mutuwa, kuma Allah ga Garba wanda babu abin da ya fi ƙarfin shi, to ya dogara ga wanda yake wadata a dogara gare shi. Shi yasa Annabi Ibrahim yana daga ciki da ya dogara ga Allah ya ce hasbunan hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ko me Allah ya kare shi ga sunan. Haka ma wato sahabban manzon Allah ko qalu hasbunallahu fa zadatu imanan, sai wanda ya kara musu imani, ba abin da suka ci sai karin imani, kuma suka yi nasara suka zama to ga barbado. Fa kada ta Allah ya ci gaba da cewa inna Allah balighu amri, kuma duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa daga dukkan al'amuransa, sai Allah ya kai shi abin da yake so, in ma a duniya zuwa lahira, in ma bai bashi a duniya ba zai bashi a lahira. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa, zai kai shi zuwa ga wato abin da yake matuƙar mafi bayan al'amarinsa. Kada ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, kuma hakika Allah ya saba kowane abu, kowane abu da kake gani Allah ya sa masa wato mizani gwargwadon sa, komai yana da nashi iyaka, komai yana da wato limitation. Mun gane ko? Allah ne kaɗai bai da limitation. Malam ya ce nas'alullah lil jami'i al-basirata fi dini. Allah muke roƙo mu ɗin nan da dukkan sauran al'umma ya zama to ya sa mu daga cikin waɗanda suke ya ba mu basira a cikin addininsa, mu zama to muna addini ala basiratin ana wa man taba'a, kamar yadda Allah ya kawo mana a cikin Alƙur'ani ko. To haka ake son musulmi da ma ya addu'a ya bauta ala basiratin. To Allah ka sa mu cikin wanda suke za su bauta maka a cikin addini a bisa basira, wal Nau'i na aiki da ake karɓa, Allah ya roƙa mana cewa Allah ya sa mu dace da waɗannan. To amin, Allah ya sa mu cikin wanda za su dace da waɗannan addu'o'i da Allah ya mana da ba da kuma da tsara. Wannan kuma shi ne zai kai mu wato ƙarshen wannan babi a cikin wannan littafi na azzaka. In mun zo satin da za mu yi karatun ƙarshe insha Allah, sai mu yi karatu a babi da zai mana magana akan zakkan wato urudun tijara, kayan kasuwanci. Mun gane ko? Kayan shago ne, kayan kaza ne, waɗannan dai kayan da ake kasuwanci da su. Insha Allah sai mu ji zakka a kai. Kaga nan babu zakka ne, amma sai ma ya ƙaro mana da wasu abubuwa da yake tunda abubuwa ne da suka jibanci zinari da azurfa, ana amfani da su maza da matan ta wani hanyoyi. Shi yasa sai ya kawo mana ya ƙare mu da ilimi, bai tsaya kan zakkan ba, ya ƙare mu da cewa kaza ɗin nan fa ba a aiki da shi, maza ba sa bai halasta ba, kaza ya halasta ga mata, kaza duka bai halasta ba ga mazan da matan, duka zai ƙare mu da wannan saboda mu zama to mun kiyaye. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, kar ka kama mu kuskuren ka kuma kar ka ba mu ikon aiki da kuskuren. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran dukkan mamatan mu gabaki ɗaya tun daga zamanin baya zuwa yanzu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba marasa lafiya mu lafiya gida ko asibiti, kuma Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiya. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ɗauki, ka gyatta al'amuran mu cikin sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa, ka ƙara sauƙaƙa mana, ka ba mu ikon bauta maka, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Allah ka shirya da mu, ka shirya da shugabanninmu. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa, ka shirya da wannan ƙasa, ka ba mu ikon zama a cikin ta lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم